Ana tsaka da wannan ne dai aka jiyo mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mayar da martani kan yadda alaƙarsa ta yi tsami da jami'an gwamnatin Kano, bayan zargin da ke yawo cewa gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da yunƙurin cire sunansa daga cikin jerin sunayen 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. Tuni dai aka jiyo mawaƙin ya yi wa ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC Sha'aban Sharaɗa waƙa. To sai dai tuni mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mayar da martani kan dangantakarsa da gwamna Ganduje a wata hira da kafar labarai ta shafin sada zumunta DCL. Ga ma abin da yake cewa.
Saboda haka ni alaƙa ta da mai girma gwamna tana nan, kuma daman ko ina cikin Kano ko bana nan sai in shekara ko in wata 6 ban haɗa gwamna ba. In bana nan za a san bana nan. Ka san mutum 1000 za su je taro, wani ma ba a san ya je ba, amma idan Rarara ya je za a ce ya je, idan bai je ba za a ce bai je ba. Ma'ana ni ina jami'ar APC, da na bar APC da ka ji labari. A'a, ni ba wani takaddama ko wani magana ce ta ni na ce ina yin Sha'aban Sharaɗa, dole ne sai na dawo na APC sak ko na yi kaza. Amma mai girma shugaban ƙasa shi kawo magana sak. Wannan gaskiya shiftin gizo ne. Ni mutumin karkara ne, saboda haka Hausa ta tana bambanta da mutane da yawa. Hausa ta ce wani zaman ba a fahimta. In dai ka faɗi abin da wani bai fahimta ba, to kawai ya zama zargi. Eh, to ni dai alaƙar mu wadda muke da ita tana nan.
Tun farko dai ana tsaka da wannan dambarwa ne a baya aka jiyo ɗaya daga cikin hadiman gwamna kuma mai baiwa gwamnan shawara kan sha'anin farfaganda, wato Mustapha Badamasi, wanda aka fi sani da Nabraska, na jaddada cewa dole ne mawaƙin ya fara kai waƙoƙinsa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano domin a fara tantance waƙoƙin nasa. Ana tsaka da hakan da yi mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi martani dangane da batun cire sunansa cikin 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, wanda mawaƙin ke cewa.
A daman ni ban ci a sa sunana ba, amma dai akwai mutanen da na bayar aka sa. Shi sa ne wata waƙa wanda ma ya ce a cire sunana, ni daman ban ce a sa sunana ba. Akwai wanda ya je ya ce sai an cire sunana, wani mutum ne ya je ya ce lalle lalle sai an cire sunana, ko wani yaro ko wane ne haka, ya ce lalle lalle ba sa buƙata ta a cire sunana. Tunda ni daman ko ba wai Kano aka sani ba, ani ina wakilta Arewa ne, in ma ban wakilta Najeriya ba, dan bana dan takarar Kano ba zai shafi Asiwaju ni a gurina ba. Dole za su ji haushi na ce, saboda duk lokacin da ka ce ba na son dan takarar wani, dan takarar wani nake so, to ka san shi dan siyasa ka zama abokin gaba a gurin shi. Ni ko na ganin ba me yake ce ba abin gaba ba ne. To wanda Allah ya ba da sunan shi kuma wake jiran ya ba da sunan shi? Ni da Allah ya ba da sunana tuntuni. To ai duk wanda bai san jagaba ba yanzu ya san jagaba a bakin Rarara ne. Saboda haka duk wani abu da za a yanzu kwalliya ce a jikin budurwa, in ba budurwa za ka ma kwalliya.
Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara dai na ci gaba da shan suka daga ɓangarorin siyasa daban-daban a nan jihar Kano, bisa yadda wasu daga cikin magoya bayan 'yan siyasar ke zarginsa da yin zafafan kalamai da suke nuni da rashin kyautawa ga waɗanda suke goyon baya. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.